Ba ma da Kano State Zamalulu ba, ni da kowa wanda.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka sani dai, suna na Nura T-Boy, Kano State Material, angon yar Fulani mai jiki dukkin dirmo, Abu Sadiq, baban Sadiq, bai faru. Saboda haka all the way dai ga dan a gidan Momsina. Bai faru. Momsina ta amana. Na zo na kawo mata ziyara har gida domin in gaida ita, ta zazzaga min albarka. Bai faru. Sannan na zo da iyali na, wato Sadiq, a zo a sa masa albarka shi ma. Bai faru. Saboda haka Momsina, barka da wannan lokaci.
Barka dai mai son, ya kake?
Wallahi lafiya kalau, Momsina.
Sannu.
Ya jin daɗin ki, ya kasuwa?
Alhamdulillah.
To masha Allah, alhamdulillah, na ji daɗin samun Momsina a cikin ƙoshin lafiya, na kakin ɗan ƙara. Bai faru, Allah ƙara lafiya. So na zo ne takanas ta Kano domin in gaida yake samun albarka. Kin san tunda muka haɗa a wani waje muka ɗan yi hayya hayya, ba ƙara haɗuwa ba. So masha Allah, na zo da zan san aka dawo Saudiya, na so in zo in kwashi gaisuwa, to dai ban samu na zo ba. To san tattaro duk wannan ziyarar na zo yanzu in ba da gaisuwa. To mai faru. Sannan kuma akwai wasu 'yan tambayoyi wani baki na ɗan yi mun motsi, ina so da man ji wasu 'yan amsoshi daga bakin Mamsina. Allah san samu amsa wannan tambayoyi.
Insha Allah, barka da zuwa.
To masha Allah.
Ubangiji Allah ya daɗa shiga lamuranmu gabaki ɗaya.
Amin summa amin.
Allah ya maka albarka.
Mamsina. Amin, ina godiya sosai, Mamsina.
You're welcome.
So ina ji shekaran jiya ne ko jiya ne an kin je taron buɗe shagon Rahama ko? Kin halarci taron buɗe shagon ta, naga an sa mata albarka, an yi abubuwa, alhamdulillah. Wanda ga kun haɗu da Malam Magarubu, wato Alhaji Garba namu na gargajiya. Yadda mutane suke ɗauka, suke tunanin idan kuka haɗu da Malam Garba kamar wani tsunami ne ko wani tornado, wani tashin hankali ne zai faru a wurin. Sai kuma suka kalli abin da ba su tsammani ba. So mutane da yawa sun tsammanin wai abu mara daɗi zai faru, tashin hankali, duba da yana a page ɗinki tashi magana kan shi abu mara daɗi, shi ma yana abu mara daɗi. So kuma da ku haɗu, abin ya ba mutane mamaki, suka ga babu wani tashin hankali, hasali sai wani peace da ya faru a wurin, yadda shi ma duk abin da yake wani soki burutsinsa a kanki, sai gashi kuma ya calming down kan shi, ya zo kuma har ya nemi kilikin kuɗaɗe wanda kyan baki masa kallo mara daɗi ba. To abin ya matuƙar ba mutane mamaki, ya sa ta surutai waye waye waye, wannan dai kowa da irin abin da yake faɗa. So yasa nake so in zo wajen Mamsina ta ɗan share min tantama, ya aka yi hakan ya faru? Kuma na ga ta wani lillika miki kuɗaɗe, duk da ba ma san me yake nufi da liƙa miki wannan kuɗin ba, wa me yake nufi ne o me dai. To dai mutane sa sauraron ki, da san akwai mutane da yawa suke son su ji wasu maganganu daga bakin ki dangane da wannan abin da ya faru a shagon Rama. Allah ƙara Mamsina lafiya.
Wai kana tunanin wai mutane suna ganin kaman idan muka haɗu da shi zai ko zage ni ko yadda ke ni ko wani
Yawwa, yadda yake wani soki buɗe wani fuffasga, na tunanin in ya ganki ko zai ɗakin wani reaction haka, sai kuma na ga kawai wani watsa kuɗaɗe ba yake. Dan na san wannan zuba kuɗin da yake dai kawai dan ƙuri ne da ya dan haɗa kan wasu ƴan canjikan sa, ya dan yi bajinta, saboda na san me ya kasa ma nutsuwa a wurin, saboda me na san ke kina da kwarjini, ke ɗin ta musamman ce, duk wanda ya zo gaban ki wallahi sai ya nutsu. Yawwa, wannan shine. To sa na ce to zan ji kamar daga bakin ki a me yasa da kuka haɗu baki wani take reaction ko wani abu ba, daman duk abin da ke faɗa a cikin ranki kamar daman ba haka ba ne akan shi ne, ko koya ne dai abin da ba mu gane ba.
Abin da nake faɗa kaman maganganun da na yi a baya.
Yawwa, kin je Saudiya kin su tale masa albarku, to kuma sai muka kuma gashi kuma ya zo baki ta kira.
Fita ka tafi.